أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na wa'azin Juma'a, shirin da ya saba zuwa wa masu kallonmu da sauraro a wannan tasha mai albarka ta DITB Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna, a inda cikin rahamar Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sake yi ma wannan gida wata babbar kyauta na shigowar ɗaya daga cikin shugabanni kuma babban malami a ƙasa, wanda ya ga mun nemi alfarmarsa tun ma baya Najeriya, yana je wata ziyara a Morocco, muka tura mishi bukatan muna bukatan ya shigo, har dai cikin rahamar Ubangiji ana tuntuɓa, har kuma Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara malam ya ce zai zo da izinin Allah, kuma gashi ya cika alƙawalin, ya cika alƙawali na ya kasance tare da ku masu kallon mu da sauraron mu. Wannan babban malami ba wani ba ne ille malamin ku ne, shine a Sheikh Dr. Ahmad, Dr. Ibrahim Ahmad Makari Zaria, babban limami ne na ƙasa da ke garin Abuja, kuma babban lecturer ne daga cikin malaman jami'a ta Kano. Sai kuma sauran bayanan za ku ji gare shi. Na san ba zai ga muku wannan bayanai ba a tsari na shi, ba zai ci shi kaza kaza ba ne. Shi yasa nake so al'umma da suke kallon mu da sauraron mu su ƙara sanin irin malamin da muke zaune da shi a wannan rana, a inda darasin da malam zai yi wa al'umma a wannan rana mai albarka shine matsayin ilimin hadisi. Shi wannan fanni ne mai faɗi, kamar yadda za ku yi daga bakin malaminmu cewar shi wannan ilimi ɗinnan da yawa a yanzu an faɗaɗa shi har zuwa ga abubuwa da yawa, kamar da za ku yi tambayoyin da za mu yi wa malam. Algafatu malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Lafiya.
To madalla, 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 madalla. To malam, kamar yadda muka sanarwa masu kallon mu da sauraron mu cewar ga irin bayanan da muke sa rai daga bakin malamin mu, shi wannan ilimi na ilmul hadis ɗinnan, wurin ta wani mahanga ne malam yake hango cewar ya kamata a kalle shi daga wannan bagiri?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. الحمد لله. Kalmar ilimin hadisi kalma ce wadda ko abu ne wanda yake ya kamata ya zo bayan sanin shi kanshi hadisi ne.
To.
Watan shi hadisi daban, ilimin hadisi daban.
Na'am.
Hadisi shine maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko aikinsa, ko abin da ya tabbatar.
Na'am.
Waɗannan abubuwan, kamar yadda aka sani, bayan dai dogon maganganu na malamai da dama, su ne abin da aka yi ijma'i akan su ne hadisi. Wasu malamai suna ƙara siransa sallallahu alaihi wasallama, wato sirar rayuwarsa, inda da lokaci da za mu yi magana akan alakan sira da sunna saboda muhimmancin su.
Na'am.
To bayan nan kuma tambayan da kai na ilimin hadisi, to shi kuma shine ilimin karantan wannan abubuwan guda uku. A maganan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, aikin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya karrara watan ya tabbatar. Wannan ilimi ne da yake da ɓangare biyu, watan ɓangaren bincike akan mutanen da aka dogara da su. Wannan dogon magana ne da lokaci ba zai taimake mu ba. Me ya faru har asa ake bincike akan mutane saboda bambancin zamani tsakanin lokacin da aka fara tadwini da sunan a dawwana hadisi? Ko da tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin tadwinin su Abdullahi ibn Amr ibn al-As da irin nasu Abi Shahin ana dawwanawa, da irin nasu Sayyidina Ali wa ma fi hadhihi sahifa. To amma dai a fara tadwini a matsayin ilimi wanda mun sani an fara ne wajen hijira na da kusan shekara 100. To saboda haka sai ya zama waɗanda suka fara ɗinnan tabi'ai ne, dan haka suna buƙatan su ce wane ya gaya mun, ya ce wane ya gaya mashi, haka a hada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ma inda dai zamani da aka muhimmanci dawwanawan ƙwarai da gaske, to bayan nan ne da wajen shekara kuma 100 ko 100 da wani abu, to sai ya zama kaga ana buƙatan kowa ya faɗi magana, ya faɗi ya ji daga wajen wane, ya ji daga wajen wane. To binciken wannan wane wane da yanda suka haɗu da juna, da alaƙar da lafazin da aka yi amfani da shi wajen haɗa shi wajen wane ɗin, da shi kanshi wanan adalarsa, watan.
Cewa adali ne ko ba adali ba da sauransu. To wannan fanni guda ne na ilimin hadisi. Sannan kuma fanni ɗayan kuma shi kan shi hadisin in an faɗe shi, to me yake nufi? Shin wannan maganan zahirin shi za a ɗauka ko a za yana da wasu ma'ana? Shin wannan hadisin akwai wani hadisi wanda ya suka yi saɓani wanda yake buƙatan a haɗa su a fifita wani akan wani? Shi ma kuma wannan wani fanni ne mai zaman kansa. Waɗannan dai su karatun waɗannan su ake ce ma galiban ilimin hadisi. To shi kuma wannan hadisin, kamar yadda ka sani, a malamai sun kasa su kashe uku. Akwai hadisi da za a ce ingantacce, akwai hadisi da za a ce masa mai kyau, akwai hadisi da za a ce masa mai rauni. To waɗannan su ne kashe-kashen hadisi. Kowanne aka ɗauka maganan da yawa ƙwarai da gaske da lokaci ba zai iya bamu. Al'imamu Sayyuti yana cewa ilmoman da ke ƙarƙashin ilimin, an ce ilimin hadisi ilimi wajen 100 da wani abu, da'ifi kawai suna cewa ya kasu kashe wajen 49, wasu kai su ma 62. So da kaga abu ne mai faɗi da yawa da yan aka ce za a yi magana, za a yi ta magana mai tsawo da lokaci ba zai ishe mu ba.
Na'am. Amma menene daga cikin mahangar da shi malam ya hango al'umma cewa ya kamata lalle lalle masana da ɗalibai su lura da kaza da kaza a wannan fage Na hadis ɗin.
na hadisi? Ta wannan tambaya ce mai kyau. A ko da amsan tana da tsawo ƙwarai. Akwai wani babban malami a wannan zamani namu da ya wallafa littafi mai muhimmanci. Sunan littafin Yaya Za Mu Mu'amala da Sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi wa Sallam. Wannan bawan Allah a cikin littafin ya sanya wasu ma'aunai wanda yake ganin waɗannan ma'aunan su ne ya kamata ya amfani da su wajen mu'amala da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin mu je zuwa ga ma'aunan, zan so in ɗan yi wani sharan fage. Shine da yawa yanzu mun sami kanmu a wani zamani na yayi. Yayi kuma kala biyu. Za ka ji ana yayin malaman hadisi, wannan watan komai su ce hadisi ya inganta, bai inganta ba, a bamu hadisi. In an ce kamar yadda wani malamin mai yake cewa wata rana ya zo yana magana a wani majalisi, yana ta magana, sai wani yaro yana mishi magana, sai ya riƙa cewa ai hadisi kaza bai ce ba. Shi ma da ya tashi zai kawo wata aya, sai ya ce ai ga wata hadisi kuma ta ce. Ya ce a wannan ai ba a hadisi ba ne, aya. Ya ce ka fi girmama hadisi ne. Zamani ne ake ciki wanda in ba da kai magana ka ce hadisi hadisi da sauransu abu mai kyau ne, to amma dai an kai shi kuma fiye da yadda ya kamata a kai. To kuma sai ya zama a kwarayi ɗaya kuma ya zama raddi fi'il ne na wasu tsarin karatu wanda muka koro a baya a zamani, wanda yake mutane za ga mutum ya yi ilimi, ya karanta littafai mutum da sauransu da ake ce ma furu'a, amma kuma kila kowane magana da yake faɗi ba zai iya mai da shi zuwa asalinsa ba. An shagala da furu'a din, an bar asali. To wannan yawan shagala da furu'a a bar asali da za a yi raddi fi'il, watan da za a sami wanda za su yi kuma feedback na wannan, su kuma sai suka shagala ƙwarai da asali, sai suka bar furu'a din. To duk dai wannan maganganu ne wanda mun sami hali za mu yi bayanin su. To
A wannan ga malam, za mu so mu ji menene alakar shi kansa hadis din da ilimin fiqh, domin kusan maganar da kake akan gaban take na a yanzu.
Na'am.
Kuma ta daga cikin tambayoyin da al'umma suka ce ayi wa malam. To shi ne nake ganin ya dace malam ko ya fara daga wannan gaba da alakar ilimin hadisi da ilimin fiqh.
To a ilimin hadisi da ilimin fiqh, kasan fiqh yana da ma'ana biyu.
To.
Akwai fiqhu, ilimin fiqhu na karatun littafan fiqhu, a karanta qawaidi, a karanta ahlari, a karanta ishmawi da sauransu.
Na'am.
Shi mutane da suke zaton shi ake ce ma fiqhu, ba shi ba ne.
Na'am.
Shi fiqhu shine ka kalli nassi da kanka, aya ko hadisi, ka iya gano matsaloli daga cikin wannan nassin. To shine fiqhu.
Na'am.
Wannan shine ainihin abin da ake nufi da fiqhu.
Na'am.
Shine watan shi wancan na farko sunan shi hamlul fiqhi.
Na'am.
Hamlul fiqhi su ake ce ma hamalatul fiqhi. Su masu irin wannan a ɗauki karatu ya karanta ya haddace ma har mutasar, har yanzu ba faqihi sunan shi ba, hamilu fiqihin sunansa. Shi faqihi shine mai fahimta wanda zai kalli nassi ya iya gano maganganu, kamar da yadda ya faru da tsakanin Imam Abu Hanifa da malaminsa ko Amir ibn Shurahil, ina zato a Shu'abi ko, wanda wata rana ana karatu a gaban Amir, sai a kawo tambaya sai ya ce bai sani ba, sai Abu Hanifa ya bada amsa. Amir babban malamin hadisi ne. Sai Abu Hanifa ya bada amsa, sai ya ce ina ka samu wannan? Sai ya ce ai yanzu na faɗa mana, saboda in ka kalli hadisi kaza inda kake kaza kaza kaza, ai in muka kalli kaza da kaza za mu iya cire hukunci kaza.
To kaga wannan in muka kalli kaza da kaza za mu cire hukunci kaza, shine fiqh.
Shine fiqh.
Shi kuma riƙe hadisan da sanin su da haddace su da sanin ingantacce da ba ingantacce ba da sauransu shine hadisi. Shi yasa malaman hadisi fiqh suka saba faɗin cewa malaman hadisi yan dakon malaman fiqh ne. Suna ma malaman fiqh dakon kayan ilimi ne, su su ɗaukan masu, su kuma su warware. Ko kamar likita ne da pharmacist, wannan ya sifanta cuta, wannan kuma ya bada magani. So haka dai suke yan uwan juna ne. In aka ce malamin hadisi, ba zai cika malami ba wanda zai iya bada fatawa cikin matsaloli da sauransu, ya zama faqihi. Watan sai ya zama mai riskan hukunce hukunce, wanda zai iya ke da zurfin fahimta da zai kalla ya gano abin da ake nufi, ya bada hukunci daga cikin hadisi, ya iya gano wani abu da yawa. Zaka ga shine magana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace: "Nabbara Allahu ra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha, fa rubba muballighin aw'a min sami'in, ko fa rubba hamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu." Hadisin ya zo da fuska da dama, amma dai ma'anan shi, tunda ba maganan da muke yi ba kenan, mu Allah ya haskaka fuskan mutum da ya ji magana na, ya haddace, ya isar kamar yadda ya ji. Saboda so da yawa mutum yakan ɗauki ilimi zuwa ga wanda ya fi shi fahimtar ilimi, kai sai ka ɗauko ka kawo masa, shi kuma sai ya fashin baki ya gano abubuwan da kai da ka ɗauko ka kawo masa ba gano waɗannan abubuwan da ke cikin wannan ilimin ba. To wannan mai kasawan ya gane shi ake ce mafaqihi, shi kuma wancan mai karatu mai tarin ilimin hadisan a cikin kai shi ake ce ma malamin hadisi. Ina so ka bani dama in koma zuwa ga maudu'in da na so in fara sharan fage da shi, shine cewa shi ilimin hadisin nan akwai muhimman abubuwa da muke bukatan mu san su, ko da su kaɗai muka tattauna a wannan zaman, ina ganin mun ci riba in Allah ya yarda. Shine so da yawa mutane yanzu zamanin da ake shine da an faɗi magana sai a ce kawo hujjanka a hadisi. Ba mu hadisi, ba mu hadisi. Abin da muke bukatan mu sani al'umman musulmi, shi wannan ba abin da malamai suka gino a kai ba kenan. A shi hadisin nan zai yuyu fa ga hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, amma malamai su ce maka ba za a yi aiki da shi ba, makruhi ne. Ya inganta, kamar yadda kaka san wata ka'ida daga cikin ka'idojin malaman fiqh to akwai wasu abubuwa wajen manzon Allah kamala ne sallallahu alaihi wa sallama, mu kuma wajen mu aikata makruhi ne, amma shi ya aikata, ba kuma khawasin shi a cikin cikakkun abubuwan sa ne, a'a, ya aikata ne kawai don ya mana abin ba haram bane. Kamar misali bawali a tsaye, hadisin Subata, ko misali hadisin Abdullahi ibn Abbas shan ruwa a tsaye. Kaga malamai cewa sun tafi akan makruhi ne saboda ma hadisin man shariba qa'iman fa yuqai, ko wanda ya sha ruwa a tsaye a mayar. Da hadisi ya zo manzo Allah, hadisin Ibn Abbas na Zamzam na zo na shan ruwansa a tsaye ko. To kaga anan sai malamai su ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mana wannan dan ya nuna mana ba haram bane, amma ba yana nufin kai koyi da shi cikin wannan ba. Ina a'a, kai zai yiwu ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu gaba ɗaya ya inganta daga wajen shi, gashi ingantaccen hadisi ne, malamai su ce ba za a yi ba. Eh, ga nan duk wanda ya karanta Sunan Tirmidhi sai ya tsallake mukaddimarsa, amma ya faɗa mukaddima yace duk hadisai ingantattu na wannan littafin na hukunce hukunce ana aiki da su banda hadisi biyu. Yace sun inganta amma malamai sun yi ijma'i ba za kuma a yi aiki da su ba, kuma ba su inganta ba ne. Wannan fanni ne na ilal, in mun shiga wanda yake shi ma fanni ne mai faɗi. Yace hadisi na farko, hadisin da yake mutumin da ya sha giya ku jefe shi, in ya ƙara sha ku jefe shi ko ku dake shi, haka ku dake shi ku bige shi, in ya ƙara sha ku bige shi, in ya ƙara sha ku kashe shi. Ya inganta, hadisi ne ga yana ingantacce a cikin Sahihu da Sunan, amma Imam Tirmidhi ya ce amma malamai sun ijma'i ba za a yi aiki da shi ba. A'a, akwai wani hadisin ma kuma wanda ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ibn Abbas ko, ya hada sallan magriba da isha ba ruwan sama ba tsoro ba komai. Ko hadisi ne in aka ce shi Tirmidhi ya ba ya ce ya inganta, ya ce amma ba za a yi aiki da shi ba. Ina fatan an fahimce ni. Saboda haka wannan fanni ne mai faɗi. Sannan zai yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata wannan abin ba a matsayin fatawa bane, ba yana mana fatawa don mu yi aiki bane. Shine abin da al-Imam al-Qarafi a littafin sa Al-Furuq ya bambanci tsakanin wasu abubuwa guda uku muhimmai. Yace maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai iya zama hukunci ne, zai iya zama fatawa ne, zai iya zama imama ne.
To wanda ya wajaba mai aiki da shi shine na fatawa. Misali hadisin Hindu ta zo ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta gaya mashi labarin Abu Sufyan cewa marowaci ne, gashi kaza kaza, yace ki ɗauki abin da ki ishe ke da iyalinki daga dukiyarsa da ke almubazzaranci. Ba hadisi ba ne?
Hadisi.
Shike ne yanzu mata sai ta je ta buɗe rumbun mijinta, ko kana bin mutum bashi sai ka je ka duba jakansa ka buɗe ka ɗauki kuɗinka, amma daidai abin ka bar mashi ragowa, ka ce ka yi aiki da wannan hadisin saboda haƙƙin ka ne. Saboda haka wasu malamai suka ce nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hukunci yayi ba fatawa ba, a matsayin sa na alƙali ne yayi magana. Saboda haka shi kuma mutane gwargwadon yanayin su, gwargwadon irin hukuncin da za a yi masu. Saboda haka ba za ka ɗauki wannan maganar na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan wajen za ka ɗauke shi aiki da shi cikin kowace matsala in ta faru makamancin wannan ba, saboda hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba fatawa ya bayar ba. Wani kuma a matsayin imama ne, kamar misali hadisin da duk muka sani na Habbab ibn al-Munzir da tsayawa a wajen Badru, ƙasar ruwa. Ai kaga Habbab sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin wannan ya Rasulullahi wahayi ne daga sama ko umurni ne daga wajen jama'a? Ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Umurni ne, shine hukunci ne, ko a'a dabaran yaƙi ne na jagora a matsayinsa na jagora? Ya ce a'a wallahi dabaran yaƙi ne a matsayin na jagora. Ya ce to ba nan ya kamata mu tsaya ba ya Rasulullah, mu canza wuri. To kaga nan sai a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan umarnin a matsayin shi na jagora ne. Kaman can da ya zo ya same su suna da shan dabino, ya ce masu suna haɗa menene auren dabino, ko ya ce ko da abin da ba su yi ba, a ƙarshe sai suka yi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masu umarni, kuma dabino ta mutu. Wanda ya kawo hadisin abin da ne maku umarni da shi a lamarin duniyan ku, lahiran ku ku zo da shi gwargwadon iko, abin da ne maku umarni da shi a lamarin duniyan ku kuka fi sanin lamarin duniyan ku. Saboda haka nan duka abubuwa ne wanda malamai sun aje su, kuma haka sahabbai suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi aka ji sahabbai sai a ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu ga yanda yayi, amma sai su zo sai su yi wani siga daban. Sun fi kowa koyi da manzan Allah. Misali, sannan Aisha ta gaya mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa karawa a kan raka'a 13 ba a sallar dare. Ko?
Na'am.
Ta faɗa.
Ta faɗa.
Amma kuma sai ga Sayyidina Umar suna raka'a 20 da wani abu.
Na'am.
Saboda sun gane manufan raya daren ba adadin raka'o'i ba. Ina fatan an fahimta. Saboda haka sai ba su tsaya akan maganan adadin raka'o'i, saboda fuqaha ne. Sayyidina Umar shugaban fuqaha ne. Saboda haka ya gane abin da ake nufi a raya daren, ba wai nawa adadin raka'o'in ba. Amma yanzu misali sai ka ji mutum an ce ai kul huwallahu kafa 5, sai mutum ya ce a ina aka samu kafa 5 daga wajen manzon Allah, kafa ɗaya ya taɓa yi ko kafa 2 ko kafa 3 misali. Ba sahabbai manzon Allah ya yi sallah raka'a 13 sun ƙara. An yi kiran sallah so ɗaya ranar Juma'a, sai da Usman ya ce a ƙara saboda mutane ba su fara shirin kulle shago sai sun ji kiran sallah. A fara wani ku tuna ku kulle shago ku baro gida kafin a zo a yi na da ba sai an kira mutane ba za su zo masallaci su zauna liman ya fito sai a kira sallah sai a fara huɗu ba ran Juma'a. Yanzu ba su tasowa daga shago sai an kira su. In an magana kuma za su iya bada hujja ce an ce idan nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au, lokacin da ta wajaba. To da haka sai ya ce to a fara kiran su kafin lokacin su ji ga yana an kira sallah dan su shirya su taho masallaci, saboda su sami ladan wancan hadisin mutum man raha fi sa'atil ula wa man raha fi sa'atil thaniya zuwa ƙarshe sa'atil khamisa. Ka ɗauki hadisin ɗaure dabba raƙumar da ta ɓace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi ya faɗa cewa idan ka sami raƙuma ɓatatta, ya ce ka bar ruwanka da ita, tana tafiya tana da tumbinta tana da jakin na ɗiban ruwa, ma'ana cikin shan ruwa da shi, ke ta yawo tana cin ciyawa tana shan ruwa tana cin itatuwa har mai ita ya zo ya same ta. Sayyidina Usman zamanin sa ya zo aka yi ta haka, in an ga raƙumi ba ruwan kowa da ita sai ta yawo. Sayyidina Usman ya zo ya ce a kama ta a ɗaure. Saboda mene? Saboda zamani ya canza, ba irin yanzu daban irin ta, dan haka ana bari za ta gudu. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne yace a bari, amma shi yace a yi.
Fatan an fahimta. Saboda mene? Saboda tsananin fiqihun su, ba su tsayawa wajen zahirin nassi, suna ƙoƙari su kalli me ake nufi, wani saƙo ne karkashe, wani dalili ne ya haifar. Shine magana da na fara ɗazu, ya ce wani malami ya ba da wasu dawabi, wasu ma'auni, ya ce waɗannan su ne ma'aunan da ya kamata in za a kalli hadisi a kalle su gwargwadon waɗannan ma'aunan. Ma'auni na farko shine ka tuna cewan hadisin nan kanin wani abu ne, shine Alqur'ani. Ko ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu ar-rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Malamai suka ce waɗannan masahir na tashri'i guda huɗu mafi muhimmanci, wanda kusan ake ijma'i, ya ce kusan saboda waɗanda suka saba da Ahlus sunna akan maganar kiyasi da sauransu, to kusan ake ijma'i akan su, sun shigo cikin nan: atiullaha qur'ani, wa atiur rasula hadisi sunna, wa ulil amri minkum ijtihadi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu qiyasi. Afwan, ulil amri ijma'i, ya ce ijtihadi, ijma'i. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah, ila rasul, ila rasulillahi wa ila rasul in kuntum tu'minuna qiyasi. To kaga au atiur rasul ɗin nan wajibi ne, amma yana bayan atiullah ne. Dan haka duk inda hadisi ya zo maku, za ku kalle shi kallon Alkur'ani tukuna, domin komin ingancin wannan hadisi, to hanyar da ya zo mana bai ingancin Qur'ani ba. Saboda haka sai ka kalli to Qur'ani me ya ce, sai ka haɗa wannan hadisin da shi, sai zama ya goya shi, ba yayi hannun riga ba. Yana taimakon ka wajen fahimta. Na sani na malamai suna maganan, ba sun mu shiga cikin wannan fagen cewa Qur'ani hadisi zai iya share ayan Qur'ani ko wani abu, amma dai ai shi ma har wanda suka ce za a share da bawabi, ba haka nan ba ne kawai da kan hadisi ya saba da Qur'ani kace hadisin ya share aya. Misali, wani fage ne shi ma wanda zai iya ɗaukan minti 30 kuma babu lokaci. A taƙaice, Qur'ani shine ma'auni na farko, duk da mafi yawa da yawa sun tafi akan ba zai yiwu a ce hadisi ya shafe Qur'ani ba, kuma wannan shine kauli mai ƙarfi. Amma a taƙaice dai abin da nake so in ce, a kalli dai Qur'ani a gina a kansa. Inda ana wannan, ba za a tsaya ita ma cikin ku ce akan hadisai da dama. An ga hadisi ya ce inna abi wa abaka fin nari. To ai kuma an zo ayan Qur'ani ta ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Shi kenan, sai a aji. An ga ayan Qur'ani ta ce litunzira qauman
ma unzira
ma unzira aba'uhum fahum ghafilun. Shikenan, sai a bar shi. Sai a ce wannan hadisin ya ko da wancan hadisin, kun mun bar shi a matsayin hadisi, ko wannan ayan ya kora wancan hadisin. Kuma ma'auni na farko a taƙaice a gurguje. Ma'auni na biyu ya ce a riƙa haɗa hadisai. Kowane babi in ka zo, kafin kai magana ka ce ai shi kenan ga hadisai sun zo, da hadisi ya zo, ka tsaya ka kalli wannan babin, ka tara akalla mafi yawan hadisan da suka zo a babin kafin ka fitar da hukunci. Ka ɗauki misalin daga tufafi, daga wando, da mutane suka ɗauke shi yanzu kamar shi ne ID card mai bin manzan Allah, sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko to ba shakka ɗaga tufafi, ban izar, tufafi, ko kuma za a iya kiyasin sirwal akan izar, ba wani abu. To ba shakka sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma sai ka kalli dukkan hadisan da suka zo. Misali, hadisi ya ce ma asfalal ka'bayn min al-izari fa huwa fi nari, duk abin da yake kasan idan sawu da izar yana wuta. To amma kuma wani hadisi ya ce man jarra thawbahu khuyala, wanda ya ja tufafinsa da girman kai, to kaga yayi kari akan wancan hadisin. Sannan wani hadisi ya zo na Sayyidina Abubakar ya ce ya Rasulullah, inna ahada shaqqai izari la yastarhi illa an ata'a zalika minhu, qala lasta mimman yaf'aluhu khuyala. Sayyidina Abubakar ya ce gashi ni in na tsaya nan ɓarayin sai ya sauka, in na juya nan sai na saki nan sai ya sauka, ya ce in tattaro in kamo gaba ɗaya, ya ce baka cikin masu yi da girman kai. Wani hadisi kuma ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi khusufi, yana zaune a cikin ɗaki, ya tashi ya zo masallaci da sauri yana jan tufafinsa shi da kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani hadisi ko da yake bai inganta ba, amma za a iya goya shi akan waɗannan, yana cewa manzo Allah ya ce ka ci abin da ka so sallallahu alaihi wa sallama, ka sanya tufafin da ka so, matukan abu biyu ba ka faɗa cikin su ba, almubazzaranci da girman kai. To sai ka haɗa hadisan Kafin ka fitar da hukuncin.
Gaba ɗaya.
In ba haka ba, za a jefa mutane wuta suna cikin aljanna.
Subhanallah.
Ina fatan an fahimce ni.
Na'am.
To, na kana duba lokaci.
Eh, babu damuwa, ko lokaci.
To, Abu na uku, ya ce a gina ka'idan tarjihi. Shi kuma ka'idan, mun sani akwai ka'idan da suke cewa aljam'u muqaddamun ala tarjihi, ko? Idan hadisai suka zo guda biyu, ba za a kalle su sai a ga zai yi a haɗa su a yi aiki da su gaba ɗaya. Idan ba zai yi a haɗa su a yi aiki da su ba, sai a tarjihi, a rajjahar da wani. To mafi yawan malaman fiqh ne da suke ganin su, su Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal, waɗannan bayan Allah, na jinkirta Abu Hanifa akan Imam Malik da Shafi'i, in za a jero jerin su akan shekaru ya kamata a fara ambatansa. Waɗannan bayan Allah da kake gani, dukansu yawancin sabanin su, ba su kaɗai ba, duk sauran fuqaha, yawancin sabanin su a nan wajen ne. Wannan ya sami wannan hadisin ingantacce ya ce kaza, wannan ya sami wannan hadisin ingantacce ya ce kaza. Saboda haka wannan sai ya aiki da hadisin da ya sani, wannan ya aiki da hadisin da ya sani. To ko a'a, shi kuma wannan ya san su duka biyu, sai ya ƙoƙarin ya ce to wanne ne ya fi wanne inganci, ya zaɓi ɗaya ciki. To duk saɓanin su galiban a nan wajen ne. Zan baka misali ɗaya saboda lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan liman yana karatu, idza qala wala dallina faqulu amin. Ko wani hadisi kuma ya ce idza ammana al-imamu fa aminu. Ko?
Na'am.
Saboda haka a nan sai wani ya ce liman ba zai ce amin kwata kwata, saboda ya ce idza qala wala dallina ne faqulu amin, sai ya ɗauki wancan hadisin. Wani kuma sai ya ce a'a, liman zai ce amin shi ma da ƙarfi, saboda an ce wa idza ammana al-imamu fa aminu. Wani kuma sai ya ce a'a, cikin da idza qala al-imamu wala dallina ne faqulu amin, to bari mu haɗa hadisan, in ya ce wala dallina to shi ya ce amin din a asirce ba a bayyana ba.
Na'am.
Su kuma mun ce a bayyane. Ina fata mun fahimta. To wannan misalan suna nan sun fi dubbai in ka koma cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma shi matsalan tarjihi ɗin nan matsala ne mai wahala, domin daga cikin ma'aunan da ake tarjihi da su shine wani hadisi ya share wanne, misali. To kuma ka san fannin nasikh da mansukh a cikin hadisi fanni ne mai wahala, saboda malamai ba su sami bincike sun iya gane da kyau wani hadisi aka riga faɗa sannan wanne. A wasu an sani, kamar hadisin Jarir ibn Abdullahi na shafan kufi, kaga wannan an sani saboda Jarir ibn Abdullahi an san lokacin da ya musulunta, kuma an san ga hadisin ga lokacin da ya ruwaita, saboda an san akhirul amrayn min annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Ina fatan mun fahimta. Akwai hadisan da suke haɗe da zamanin da abin su ya faru, amma mafi yawan hadisai ba haka ba ne. Sannan kuma mutum zai iya musulunta a shekara na 8 bayan hijira ko 9, amma kuma ya ruwaita abin da ya faru tun zamanin kafin hijira. Ina fata an fahimta. Saboda haka ba dole duk in sun faɗi magana yana nufin a gaban su aka yi ba. Dan haka tarjihi na nasikh da mansukh, ta fuskar nasikh da mansukh a cikin hadisai yake da wahala, ba kamar cikin Qur'ani ba wanda dalla dalla an san wata aya ta sauka sannan wacce. Wannan ma'auni na uku. Ma'auni na huɗu suka ce, ya ce a kuma duba watan a cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama menene dalilin da yasa aka yi magana. Shin wannan maganan yana da wani dalili? Yana da wasu mulabasat, wasu abu ne shin suka faru ya haifar da aka yi wannan magana? Kamar yanzu misali faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ni na barranta daga duk wani mumini da yake rayuwa a cikin mushrikai ko a cikin mushrikai, ba ruwa na da shi misali. To kaga wannan hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma idan aka kalla sai a ga cewan ya faru ne lokacin ana yaƙi tsakanin wasu al'umma da musulmi, waɗanda saboda haka ake buƙatar musulmi su zo su ƴan uwansu musulmi, kada su je su ƙara su yawaita waɗancan, aka faɗi wannan hadisin. Haka ba yana nufin shi kenan yanzu ba za ka tashi ka je garin da ba garin musulmi ba ne manzo Allah ya baranta da kai sallallahu alaihi wasallam. Ba haka hadisin yake nufi ba. Saboda haka sai a kalli mulabasat. Ko kamar yanzu misali hadisin akila, idan mutum ya kisa da kuskure, diyan shi akan akilan shi, su ne asabin shi wanda suke gadan shi da asibci, su za su biya. Kaga wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma wasu malamai da suka zo daga baya shikenan sai ka ce a'a, wanda za su biya kaman a jagorori, kaman wanda suke shugabanni, wanda suke kula da al'umma, suke kaman kwamandojin yaƙi da irin dai waɗannan su za su biya, aƙilan shi dangin shi ba.
Saboda mene? Sun kalli fiqhun da ke ciki, sai suka ce kai abin da ya can ma aka ce akila, saboda kaida su ne masu kare shi. To in ya zama da gwamnati ita take kare mutane, to sai ta biya.
Sai ta biya, na'am.
Ina fatan an fahimta. To haka ma'auni na biyar ya ce a kalli bambancin sawabit da mutagayyirat. A cikin kullun a cikin hadisi akwai abubuwa sawabit, akwai mutagayyirat. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce habbatu sauda magani da shi kenan sai a zo a kafa chemist din musulunci, da chemist din musulunci ga habbatu sauda, duk ciwon da ake fara shan habbatu sauda. Ba abin da ake nufi ba kenan. Habbatu sauda magani ne, magani ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama magani ne ko ba a wajen musulmi ba.
Na'am.
Saboda haka manufa shine a magance cuta da abin da ba haramun ba. Ba ce shi kenan tun daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dole kowa yake rashin lafiya shi zai sha ba. Amma shi ya ce a kalli bambancin watan haƙiƙa da majazi cikin magana. Wannan kuma ilimin balaga ne, amma matsala ce ta da yawa a wajen malamai. A Ibnu Taymiya yana cikin wanda suke inkarin samuwar majazi, magana ce mai tsawo, malamai sun yi maganganu, ayi littafai ba iyaka a ciki. To amma dai wannan hakika ne cewa akwai majazi a cikin magana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, mai Adi ibn Hatim yayi? Ba zuwa ya sami zarruka guda biyu, ɗaya baki ɗaya fari, yana jira ya ga ya bambance ya gane sannan ya san asuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna wisalaka la arif, ya ce abin da ake nufi ana nufin bayyanan kaza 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 haka. Kaga ai ashe al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad wannan ana nufin ashe majazi ne, ko hadisin asra'u kunna lihaqan bi ko luhuqan bi kalafuzza ne, atwalu kunna yadan, wacce za ta riga riskana. Iyalin manzo Allah suka je suna gwada tsawon hannunsu, suka ce musu a'a, majazi ne, ana nufin kyauta ne. To kaga shi ma wannan ka'ida ce take bukatan a kalle ta. Sannan abu na bakwai, a bambanta gaibu da shahada. So da yawa wasu suna inkarin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda wannan hadisin ya zo da labarin gaibu kuma a ya wuce hankalinmu, sai mu ce ba mu yarda da shi ba. Wasu marasa rabo sai su ki yarda da shi, alhali kuma gaibu ne aka ce an baka labari, ma ba abin da ka sani aka baka labari, abin da baka sani ba ne, abin da yake lahira ne, abin da ake ce metaphysics, da abubuwan da suke ɓoye. In manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin su, matukan hadisi ya inganta, dole a karɓa. Ina fatan an fahimta. To shi ma wannan wani matsala ne wanda kaman ilmaniyun da mustashriqun, orientalist da sauransu suna suka cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin wannan labaran na gaibu, da kuma a ce wuta ta yi kuka ko wuta ta zo ana janta cikin sarƙa ko kaza, sai su dinga maganganu. To kaga kuma duka wannan abubuwa ne gaibu ni da kai ba mu gani ba, kuma ba mustahili ba ne wajen Allah, sai musallama ma Allah sanin abin da ya sani. Abu ne ƙarshe, in na ga kana ta kallon wasiƙun al'umma, abu na ƙarshe ya ce a kalli kuma ma'anoni na lugha na lafuzza da yadda zamani ke canzawa ma'ana ya canza. Misali, ya ɗauki taswiri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya la'anci al-musawwirina. Al-musawwirina yanzu a zamanin mu ma'anar musawwirin masu ɗaukan hoto, shi ne kalmar da yafi shahara. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa al-musawwirin, lokacin menene ma'anar musawwirin a zamanin? A zamanin shi al-musawwirin ba ma'anin sa ba kenan. Saboda haka in ka ga hadisi, ka ɗauki ma'anar shi na yau, ka koma tarihi ka ga shin wannan lafazin yana da wani ma'ana a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce musawwirin ana nufin masu yin laka, suna yin kamar mutum, a yi da ƙasa da laka da bi, ko masu zanawa. Galiban ma dai masu lakan ake nufi, su ne musawwirai. Amma ba wannan kamara ko kamara ba ta da alaƙa da wannan hukunci.
Kyamara ɗin da
Ina fatan an fahimta. To duka dai waɗannan misalan su suna nan ba iyaka, in za a kawo maka suna nan cikin Qur'ani, suna nan cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zawabi da za mu zauna mu tafsilin su, mu ta bayanin su, to suna ɗauke da ilimi mai yawa kuma mai muhimmanci, wanda kuma lallai da za a yi aiki da su za a huta daga hayaniya da dama akan matsalan saɓanin da yake faruwa a wannan zamanin. Zan haƙura haka nan dole, ba dan magana ya ƙare ba, dan baka lokaci ka ci
In ka duba malam, yanzu mafi yawa kamar yadda kai bayani cewa wasu daga cikin al'umma a yanzu idan kuna zance da su game da abin da ya shafi addini, wani ce ba ni aya ba na hadisi, suwawu ma duk abin da ba wannan biyun ba, ba za su karɓe shi ba. Shin a cikin matakai na addini akwai yiwuwar a karɓi saɓanin biyun a matsayin dalili a cikin shari'a?
Yanzu wani in ka ce mashi risala ta ce ko askari ko kuma shimawi ne ko zai ce shi ban ba hadisi ka kawo ba yana ko abu, saboda kamar da kace wayannan ilmin ba kowa zai iya mai da su zuwa ga asali ba.
To ai gaskiyan magana, wannan mutumin jahili ne. Babu wani cikin malaman musulunci tun da Allah ya yi musulunci wanda ya ce Qur'ani da hadisi ne kaɗai watan abin komawa zuwa gare su a matsayin masdaran tashri'i addinin musulunci. Sannan ne masadir tashri'in nan suna da yawa. In wanda aka yi ijma'i a kan su ne, to su ne waɗannan hudun, kamar yadda ce ijma'i na mafi yawa. Amma in za a haɗa har da sauran wanda ba a yi ijma'i a kansu da wanda wasu shawaz da sauransu, sun mafi 40 ko 50. Dukansu kuma abin dogara ne a addini wajen wasu. Amma dai mafi shahara shine zaka ji a ce maka Qur'ani, hadisi, a ijma'i, a qiyasi, qaulus sahabiyyi, istishabi, istihsani, shar'u man qablana. Waɗannan dukansu abubuwan dogara ne, kuma kowanne yana da abin da yake nufi a cikin addini. Wasu malamai suna karɓan wani, ba su karɓan wani. Misali, Imam Malik yana kaddamar da amalu ahli Madina akan hadisul ahad, aikin mutanen Madina hujja ne a wajensa fiye da hadisin da mutum ɗaya ruwaita. Imamu Abu Ahmad ibn Hanbal yana kaddamar da hadisi mai rauni akan ijtihadin sahabi. In aka ce ga hadisi mai rauni, to ya fi masa ijtihadin kowa. Ina fata an fahimta. Duk da maganan hadisi mai raunin da shi ma wani magana ne, ban san ko lokaci zai ishe mu yau ba ko wata rana.
Shi hadisin nan mai rauni ina lalle mala ya kamata ka yi bayani a fahimci abubuwa, kasanto suna ganin akwai haɗari wurin ma raunata abubuwa ɗin. Don wata rana na ji a Sheikh Lawal Abubakar kafin rasuwarsa suna da tattaunawa da marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. To kusan lokacin da shi marigayi Lawal Abubakar yake tambayar malam da cewar ai wasu wa'annan in kafa masu dalili za su ce maka ai wannan fiqhu ne, risala ce ko ishma'i ko ahlari ko waye waye, sai sun fi dogara akan hadisi ko aya. Sai shi Sheikh Gumi yake cewa waye ai duk a rubuce suka gansu, waye tabbatar musu da haƙiƙanin wannan ya dangane har zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? To shi ne nake tunanin malam lalle akwai buƙatar wajen magana yadda mutane suke ƙoƙarin kushe abubuwa.
Shi wannan matsalan magana in an ga hadisi daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ingancin shi, watan ana sunan matsalan mas'alatu thubut. Shin qat'iyyu thubuti ne ko zanniyu thubuti ne? Shin tabbacin shi qat'iyyi ne babu kokonto ko abin zato ne? Wannan matsala ce wanda ta fi muhimmanci a wajen malaman usulul fiqh akan wajen malaman hadisi. Mafi yawan hadisi a wajen malaman hadisi in dai sun inganta, ko da mutum ɗaya ne, wannan abin da yake cewa bi naqli azlin dabitin an mislihi nan na Sayuti, to ko mutum ɗaya ne ya ruwaita shi kenan ya zama ingantacce. Kuma a wajen mafi yawan su yana ifadar qat'iyatu subut, kamar yadda yake ne ko wan Nawawi rajaha fi taqlid wannan bihi wal qat'u du taswibi a ganin su. Amma dai gaskiyar magana ita ce, shi da za a ce wannan hadisin ingantacce ne inda ba mutawatiri ba ne, wannan hadisin mai rauni ne, to a'a, ana nufin ana kyautata zaton ingantacce ne, wancan kuma ana kyautata zaton mai rauni ne galiban. Domin aka ce wannan hadisin ingantacce ne, abin da ake shi ne duk wanda ya ruwaita daga cikin isnadin shi muttasil ne, ba yankewa, sannan duk rijalan da suke ciki kuma ingantattu ne, babu kokonto cikin su. To zai yi wannan mutumin ingantacce ne, yana da hadda, yana da imani, ba zai yi ƙarya ba, yana da bashi baya da hawarimul muru'a kaza kaza, waɗannan dai sifofin adala din guda biyar: muslimun, baligun, aqilun, salimun min al-fiski wa min hawarimul muru'ati. To sai ya zama duk yana da su, amma zai iya manta, ko ba haka ba? Zai iya mantuwa. Sai wani lokacin da ya rawaito wannan hadisin ya manta, sai ya yi kuskure. Ibn Shihab ba ya ruwaita hadisin ayya mamra'atin naka hatta ta bi ghairi izni waliha fa nikah wa batilun ba? Aka zo aka same shi wata rana ya ce shi bai faɗa ba.
Sai ka fassara malam.
Ai to ai maganar dogo ne, hadisin matan da ta aurar da kanta ba izinin waliyinta. Yace hadisin auren batil ne, batilun, batilun, batilun a wani riwaya. Aka zo daga baya aka same shi ya ce shi bai san ya faɗa. To ko da yake maganar na da tsawo, amma dai ba shi muke yi ba. To a taƙaice, a kaga a nan zai iya manta shi abi, shi kuma wancan wanda yake yana da rauni saboda ya cika mantuwa, misali sai aka ce hadisin shi mai rauni ne, to zai yi ranar bai manta ba dan bai faɗi wannan hadisin.
Na'am.
Ina fata an fahimta ko duk maganar shi ne mantuwa. Zai yi a cikin maganar shi wanda ba mantuwa ba. Saboda haka zai yi, yes, a wajen mu mun ce da'ifi ne saboda yana da mantuwa, amma an yi sa'a ran da kawo wannan hadisin bai mantan ba, amma mu a wajen mu muna kiran hadisin da'ifi. Saboda haka zai yi ma sahihi ne. An gane ni? To wannan ma wata matsala ce, ina fatan don Allah matsalan hadisi da'ifi ɗin nan mu bar shi ya zama karatu mai zaman kansa, don na ga tambayoyi suna ta shigo maka, kuma ni ma lokacin ba zai ishe ni bayanin su.
Kuna tare da kafar DITV Alheri Radio ne a cikin shirin wa'azin Juma'a tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Ibrahim Ahmad Maqari da ke garin Zaria, ma'aikaci a Bayero University Kano, babban lecturer, sannan kuma babban limami na ƙasa da ke garin Abuja. Malam, idan muka sake juyawa ita kamar daga cikin littattafan da ake da suna hadisai ɗin nan, misali a ce Bukhari, Muslim, ga suna har zuwa Imamu Muwatta ɗin mafi yawa masu ɗaukar fahimta ta fiqh ɗin nan, kamar na ga sun fi wasu, wani yake cewa kamar sun fi karkata zuwa gare shi. Shi ma daga cikin ingantaccen littafi na hadisi ne, na kamar wasu na aje shi ana baya baya da al'amarin shi.
Na ɗaya abin da zan fara faɗa maka shi, in ka kalli Imam Bukhari, a wajensa, a wajen Imam Bukhari, kaga dai littafin shine mafi ingancin littafin hadisi kamar yadda ake ijma'i, kuma babu wanda ake dogara da shi kamar sa. Amma a wajensa duk duniya hadisin da yafi kowanne inganci shi ne Imam Malik ya ruwaita. Duk hadisin da aka ce fa Malikun an Nafi'in an sayyidi, ko hadisin da Imam Malik ya ruwaita, shi kuma ya ruwaita daga Nafi'u, Nafi'u ya ruwaita daga Abdullahi Ibn Umar, a wajensa babu wani hadisi mai inganci a duniya kamar wannan. To matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu, duk wani littafi banda Qur'ani da aka wallafa shi, mutum ya ɗauka ya rubuta, ake amfana da shi yau ilimin musulunci, to kanin Muwatta ne.
Kanin
Muwatta ne. Duk wani littafi da ka sani kanin Muwatta ne a yau. Babu wani littafi wanda ya kai Muwatta daɗewa a yau tarihin musulunci, ko kuma littafin da al'umma suka yanke shekara fiye da 1000 suna amfana da shi. Kowane littafi, karka cire kowanne, na musulunci, na koyar da addinin musulunci. Ba wai ma ba ya fara talifi ba, shi kan shi da mu'asira irin su Abdulrazak mai Musannaf da sauransu, amma dai an yi ijma'i Muwatta ita ta riga kowace. Akwai magazi na Muhammad ibn Ishaq da sauransu, amma dai Muwatta ba kamanta. Ka ji magana ta biyu? To amma me yasa ake ɗaukan, wasu ke ɗaukan Muwatta a cikin littafan hadisi ba? Shine zamanin Imamu Malik ba a fara aikin a ce bari a tara hadisai zalla na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba. So haka shi da ya tashi ba wai ya wallafa Muwatta ne don ya tara maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kadai ba a waje ɗaya, kamar yadda irin su Imam Bukhari misali suka wallafa littattafai su ke maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama zalla kuma wanda suka inganta. Irin su Imam Muslim suka yi haka, su Abu Dawud suka yi haka, wannan a karni na uku kenan. Shi ma Malik a karni na biyu yake, kuma farko farkon ma karni na biyu din, duk da ya rasu 178 ko, amma dai Muwatta ya yi tun kafin ma ƙarshen nisful awwal na karni na biyu din. To Imam Malik ya wallafa ne akan zai tara maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da na sahabbai da na tabi'ai, watan duk abin da yake ilimi a addini a cikin matsala in ya zo zai kawo gaba ɗaya. Dalilin haka sai ya zama bai sharɗanta wa kansa hadisai kaɗai zai kawo ba. Wannan abu na farko kenan. Amma duk hadisan da ke cikin Muwatta suna da asali. Za a iya cewa ma a ciki yana da wani tsari na wani abu da ake ce ma balagat. Za ka jira cewa balagani annan nabiyya ko annan kaza fa'ala kaza ko kala kaza. To habban lagat din shi duk an yi isalin su, an masu isnadi, an tabbatar da isnadin su. Wanda yake son ya faɗa wannan karatun sai ya je ya shiga cikin kogin Tamhid na Ibn Abdul Barri, ya yi wannan aikin, ya mai da dukkan hadisan Muwatta zuwa asalin su, wanda hadisai huɗu su ma wasu daga bayan Ibn Abdul Barri wasu sun zo sun yi isnadin waɗannan ragowan huɗu din. Dan haka ne a taƙaice Muwatta kaji girman sa. Shi kuma sannan ma wani daɗin daɗawa, kusan duk hadisin Imamu Malik da ke Muwatta kusan duka suna nan a cikin Bukhari. Galiban in ka ji Bukhari ya ce haddasana Abdullahi ibn Yusuf, Akhbarana Abdullahi ibn Yusuf, to kusan 97% to hadisin Muwatta ne.
Na'am.
Hadisin Muwatta zai kawo maka 97%. An fahimce ni?
Na'am.
Saboda haka Muwatta ba littafin wasa ba ne.
Na'am.
Sai kawai wanda bai san girman malamai ba, bai san girman ilimi ba, zai wasa da Muwatta. Muwatta littafi ne da ya tara hadisi da fiqh, kuma babu littafi irin sa a tarihin musulunci a wannan fagen. Wallahu a'lam.
To shi wannan fage na ilimin hadisi ɗin nan, malam.
Na'am.
Kamar yadda ka ɗauko bayanai, menene ƙalubalen da yake fuskanta musamman a zamani na da ake ciki a yanzu? Daga cikin ƙalubale, menene ƙalubalen da wannan ilimi yake fuskanta a duniyar ilimi?
A gani na, mafi girman ƙalubalen da ilimin hadisi yake fuskanta shine, zan ce, jahilcin abokai daga bawan makiya.
To sai kai bayani nan kan malam.
Waɗansu sun ɗauki kansu su ne masanan hadisi.
To.
Saboda haka suka ƙyale kowane ilimi, ba ruwansu da shi sai ilimin hadisi. Ilmomin da ake amfani da su don a gane hadisin suka yi watsi da su, irin su usulul fiqhi da sauran fannoni wanda suke tattare da shi da lugha da sauransu. Suka watsa kawai su hadisi, hadisi, ina ka fito hadisi, ina za ka hadisi. Saboda haka ga irin wannan mutum ba abin da zai iya in aka jagoranci da shi cikin al'umma ban da barna, ban da fasadi.
Banda
Fasadi kadai zai yi cikin al'umma. Don mene? Don bai san ya ake tanzilin wannan hadisin a cikin waƙin al'umma ba, ya ake saukar da shi cikin mutane. Sai kana da fiqihu, ka samu usulul fiqh, ka ɗibo jakar usulul fiqh, ka ɗibo shi da yawa, sannan sai ka san to kowane hadisi ina zaka aje shi, yaushe zaka aje shi, ya zaka yi shi. Ka ɗibo luga ka santa. Hadis zawabi can mun ambata guda takwas wanda wani malami na zamanin nan ya ambace su ko Yusuf Qardawi a cikin littafin shi Kaifa Nata'amalu ma'a Sunnatin Nabawiyya. To sai ka sami waɗannan, ko ka same su baka je ka zauna kana ta karatun hadisi. Ina irin abin da gardawa, matsalan gardawa, in an magana wanda suka zo suka zama qur'aniyuna daga baya suke wahalar da mutane, da an magana sai a kawo aya. To ba bambanci tsakanin gardi ne a kawo aya wanda bai san komai ba shi a wajen shi sai Qur'ani, ya ki karatun fiqh ko ahalari bai iya ba, ba bambanci, ko a ce bambancin ba yawa da wancan wanda ya karatun hadisi, yake karatun fiqh, yake karatun lugha, ya zama kawai yana dakon ilimin hadisi, babu bambanci. Musamman ma kuma da yawa daga cikin ma fannonin ilimin hadisi, kamar yadda malamai suke cewa ya nuna, ya yi kauri, ya ƙone, ma'ana an gama abin da za a faɗa a cikinsa. Wannan kuma shi ma wani fanni ne, in Allah ya ba mu dama wata rana za mu bayanin me wannan magana take nufi. Ɓarayi da biyu kuma su ne ɓarayin makiya hadisin, su kuma wanda su kuma sun ɗauka ba ruwansu da duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ko kala biyu ne, akwai yan masu wani iyazu billahi da ake ce musu yan alaƙato ko, wanda su qur'aniyuna, wanda su ba ruwansu da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iyazu billahi. Wanda wannan magana ne za ta iya kai mutum zuwa ga kafirci. Mutum ya ce ba ruwan shi da hadisin manzo Allah, in bai yadda da manzo Allah amma bai yadda da maganan ba, ya yi ridda, ya yi ridda. Amma idan yana nufin cewa bai yadda manzon Allah ya faɗa ba ne, sai a cikin wannan mara lafiya ne, a kai shi asibiti, asibitin shi kuma yake makaranta. Ina fatan an fahimta. To da irin su da kuma wanda suka zauna su kuma ba a da suka sa a sai karatun furu'a, sai karatun fiqh zalla da bambancin fiqh, da a haddace ahalari, a haddace ishmawi, a haddace Izziya, a haddace risala, a haddace askari, a haddace mukhtasar, amma bai haddace ko al-arba'un an-nawawiyya ba. To shi ma yana cikin haɗari, shi ma yana cikin haɗari.
Na'am.
Dole ne mutum ya haɗa su duka in ya sami alar da ake nema cikin al'umma, ya sami basira. Don wannan kawai ya tara furu'a ne, ya tara maganganun malamai, da maganganun daidai ne, amma wani lokaci zai yuyu ya zama yana maganan abin da gashi maganan akwai shi, yana da asali, to amma kasancewan babu hujja sai ya je ya zama yana ta ta'assubanci, yana kare abin da bai da asali, ya ta kare abin da bai da asali abin, amma yana ta kare shi saboda ya gani a Izziya ko ya gani a risala. Abin da nake nufi bai da asali, khilafur rajih ne, ya saba da abin. Yanzu misali, kun san kisan sabanin qabdu da sudalu a ƙasar nan, misali yanda ake ta dagewa saboda sabanin maza a wani abu wanda yake ba shine rajih ba, sai da malamai suka zo suka nuna da mu cewa ga abin da yake shine mai rinjaye. Ya haka dai a taƙaice dukkan biyun nan ba daidai ba ne. Abin da ake so a aje hadisi a matsayinsa, a matsayin masdari na biyu, asali na biyu bayan Alqur'ani wanda ake dogara da shi a addini, kuma.
A nemo ingredients, ilmoma wanda suke taimakawa a fahimci hadisin nan, a haɗa su da ilimin hadisi don a fahimci hadisi da kyau. Wannan shine wajibin al'umma.
Kusan malam, saboda girmamawa zuwa ga zuwan da kai mu wannan gida mai albarka, su ce sun ma ɗan ƙara mana lokaci saboda bayanan da ake so ka isarwa al'umma. Muna godiya ma kafar DITV Alheri Radio. Na san Dr. Hakim Baba Ahmad yana nan yana kallon mu kuma yana jinjina ga malam. To kamar yadda malam kake fitowa da ilmumuka da bayanai, kusan darasin yau bai bar kowa ba za ce, domin wanda suka a cikin huɗu suka ce sun dole su ƙara tashi tsaye, sannan wanda suka tsayu zuwa ga ilimi na hadisi su ma kace su ƙara tashi tsaye su haɗa da wancan, kowanne in ba haɗa da wannan ba za a samu damuwa. To malam, daga cikin abubuwan da nake cewa malam shine yanzu kamar a ilimin hadisi ɗin nan, da yawa wasu sukan ce, kamar tambayi da wani Yusuf Bala nagarta ga nake sukan ce yake cewa, malam, to idan wani inganci din da rashin ingancin nan, wai babu abin lura da takatsantsan da mutum ya kamata ya raunata abin da yake ingantacce ka inganta abin da ba ingantacce, da abubuwan nan kamar magana da shi Sheikh Gumi yake ce maka ya faɗa, yake ce Malawal Abaka ya ce ina yake da tabbacin wannan bayanin ya danganci har ga Annabi.
Wato ka'ida a nan shi ne da malamai suka aje, hadisi ingantacce shine wani wanda hafiz, wani jagora na ilimin hadisi wanda aka yadda cewa eh wannan masanin hadisin ne, yana da alar da ake nema, ya ce maka ya inganta. Sai kai taklidi, sai ka ce ya inganta. In kuma sai kai adalci, sai ka ce wane ya inganta. Ina fata an gane. Hadisi mai rauni shine wani wanda irin waɗannan mutanen ya ce maka mai rauni. Sai dai kamar yadda na faɗa, shi in aka ce hadisi mai rauni, to kalma ce mai faɗi. Rauni hawa uku ne. Hawa hawa ne, kamar yadda na ce wasu malamai sun kai shi hawa 62. Amma dai abin da muka fi buƙatar mu fahimta, za mu iya raba shi kashi uku. Akwai hadisi wanda yake saƙif wa ko a ce ma maudu'i, ƙarya. Abin da ake cewa hadisi ƙarya shine ya tabbata cewa wanda ya faɗa din ya ce eh shi yake kirkira hadisin, ƙarya yake yi, ko ta wata hanya a gano kirkira ya ƙarya yake, ko a gano mutumin wada'u ne, makaryaci ne, yana kirkirar maganganu ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan hadisin ba ma magana, bai halatta a ruwaice shi a matsayin hadisi ba, bai halatta a yi magana kansa ba, sai dai kawai dan a faɗi cewa maudu'i ne, kirkirarren hadisi ne, amma a cikin komai ba a amfani da shi. To sannan akwai hadisi wanda yake ya dan girmi wannan, shine wanda yake wani mutum wanda kila ya saba kan faɗin magana ba daidai ba, ƙarya a cikin lamarinsa na duniya, ya saba da natsuwa da riƙe kanshi, ɗaya ruwan hadisi. Kaga irin wannan hadisin hadisi ne sakit, shi ma ba a aiki da shi. To amma ya ɗan fi wancan. Ina fatan mun fahimta. To sannan akwai hadisi mai rauni wanda yake shine irin hadisin da Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yarda, yake faɗi cewan yana fifita shi akan maganar sahabbai, akan maganar wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wasu na cewa yana nufin Hasan ne, amma dai gaskiya shine wannan da'ifin wanda ya kila cikin isnadi akwai wani wanda ko ikhtalata bi akhra, ko a isnadi ya dan sami wani inqiba'i, ya dan sami wani yankewa wanda ba zai ci ko akwai wani dan nau'in tadlisi cikin isnadin, ko haka dai makamancin wannan. To idan aka sami irin wannan hadisin, ana aiki da shi a wasu matakai, malamai suna aiki da shi. Duk da yake ni abin da nake faɗi shine abin da malamai suke yi shine suna cewa ba a aiki da shi a hukunce hukunce, amma a aikin su kuma in ka koma cikin aikin su za mu sa aiki da shi har a hukunce hukunce.
Misali?
A'a, ai in ka kalli duk littafin nan, misali in ka duk littafin fiqhun duniya, in ka ji littafin hadisi, in ka ce sunan ko ka ji an ce Muwatta, ana nufin littafin da ake koyar da ibada ne da ahkam. Littafin da ka ji an ce sunan ne wannan, ko an ce Muwatta ne, ko an ce sunayen suna nan da yawa, har musannaf ma, ana nufin littafin da ya ƙunshi ibadu da ahkam. To kana so ka ce min duk sunan ɗin nan da muwaqqatin haka ne, duk aka yi sahihu sunan Abi Dawud da sahihu sunan Nasa'i da sauransu?
Na'am. Assalamu alaikum, ina wa Dr. Ibrahim Ahmad Bakari barka da zuwa. Tambaya na anan shine, shin za mu iya ƙari a duk wata ibada a sake ko kuma akwai ƙaidi? Daga Sheikh Ibrahim Adam Azahidi, shi ma malami ne yana shigowa wannan shiri. Tambayan da ya ce aiwo malam kenan.
To matsalan ƙari cikin ibada kalma ce mai faɗi. Akwai asali a cikin fiqhu wanda suke cewa al-aslu fil ibadatil hadr.
Al-aslu fil ibadat al-hadr, wani asalin kuma yana cewa al-aslu fi kulli shay'in al-ibaha. Waɗannan asalolin guda biyu su ne malamai suka yi saɓani a kansu. Wasu malamai suka ce ai asali cikin komai shine mubahi ne, ba yabo ba fallasa. Wasu kuma suka ce asali cikin komai in dai ibada ne abin shine hani, har sai umarni ya zo an sami inda aka ce ai. Wanda suka tafi akan cewa asali cikin komai shine hani, suka ce to ba za a iya ƙara komai cikin ibada ba. Matukan an san cewa wannan ibada ne, to ba za a yi kari ba. Amma matsalar inda take a nan, sai a ce to menene ibadan a ciki? Ka fahimce ni? Kamar yanzu na baka misali na sallan tarawih da sahabbai suka ƙara raka'o'i. Sai ka ce a ai shi ibada ne, sahabbai sun ƙara, misali kuma asali ne a ibada ne, dole a yadda manzon Allah ya saboda haka sun yi kuskure, misali, wal iyazu billahi, ba za mu kuskure da sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, musamman ijma'in su hujja ne, kamar yadda malamai suka san wannan gaba ɗaya, in dai ba ijtihadin ɗayan su kawai ba ne. To a kan sai a ce maka a'a, in ma mai cewa al'aslu fil ibadat al-hazr ne, sai ce maka a'a, ai a nan asalin ibadan tarawihin sun yi ta, wannan cikin kaifiya ne kawai, da haka baya cikin asalin ibadan wannan ƙarin. Ina fatan ka fahimta. To wannan na ɗaya kenan. Wasu kuma malamai sun ce maka a'a, kai ai asali cikin komai ibaha ne, don haka duk abin da yake ba farilla ba ne, nafila ne, ko kana da yanci ka yi duk yadda ka so ka yi, ka ƙara adadin da kake so, matukan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka ƙara ba ne. Lura da hadisin misali Ummu Hani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata illa man qala misla zalika aw zada alaihi, sai wanda ya faɗi daidai yadda ya faɗi la ilaha illallah kafa 100 ko ya ƙara. To kaga a nan duk yadda ka ƙara kana cikin auzada. Kuma kaga Abdullahi ibn Amr ibn al-As yana azumi ɗaya ya sha umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da ya rauni sai ijtihadin kansa, sai ya tara 15 yana sha, ya tara 15 yana azumi. Kaga ba shine samu Dawuda din ba. Wani azumi ya koma ya yi daban, 15 a sha, 15 a yi ko, amma duka hadisin Bukhari ne da Muslim waɗannan, musamman wannan din shi wanda ba a cikin Bukhari, amma dai sahihi ne. Ina fatan an fahimce ni. To dan haka kaga duka waɗannan matsaloli ne na saɓani, ya ɗauki asalin bincike da ɗauka, shin ya ɗauki fahimtar al-aslu fil ibadati al-hazr ne ko ya ɗauki fahimtar al-aslu fi kulli shay'in al-ibaha?
Malam, ba san ba za ka yi tunanin cewa wani zai ce maka ai wa iyyakum wal biɗa ba, wa inna kullu bid'atin dalala ba.
Ai za ka buɗe wani kuma wani
Ai yanzu muna da kusan minti 30, yanzu muna da almost kusan minti 20 ɗaya lafiyayyun su.
Ba laifi, da ganin gara mu ci gaba da magana akan hadisi da nau'o'in su, bar magana akan iyyakum wal biɗa, domin shi magana
Ai saboda tambayan da yayi da yanzu ya kawo magana ƙari.
To a gaskiya akwai biɗa. Akwai wani malami bawan Allah, kuma malami ne a jami'ar Riyadh na Saudi Arabia, ya wallafa littafi wanda sunan littafin Mafhumul Biɗa.
Mafhumul Biɗa.
Eh, sunan shi Abdul Ilah Al-Arfaj. Wannan mawallafin, Allah ya saka mashi alkhairi, ya yi aiki mai girman da ban san wani wanda ya yi aiki a cikin irin wannan fannin irin nasa ba. A ƙarshe abin da ya ce shine biɗa a faɗi a baki a ce biɗa duk abin da manzon Allah bai yi ba a cikin addini shine biɗa, wanda ya yi kaza kaza ya yi laifi. Yace a faɗi a baki malamai da yawa suna faɗin haka, amma a aikace babu wani malami a duniya a aikace aikinsa ya tabbatar da wannan tarifin. Kowane malami sai ka sami wani abu ya ce a wannan za a iya yi saboda kaza da kaza da kaza, duk da manzon Allah bai yi ba kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu wani malami a duniya, abin da ya ƙoƙarin ya tabbatar kenan, wanda ya yi ta'arifin duk abin da manzon Allah ya ne, face sai ka same shi shi kuma a wani wuri ya ce wani abu za a iya yi. Ba ga misali Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ba, wanda da yawa daga masu dogara da shi suke dogara cikin waɗannan abubuwan, amma har zikiri yake da shi na asuba da yamma.
Zikiri?
Eh, zikiri yadda yan dariƙa suke da lazimi haka yake da lazimi. Ya kafa 40 40 da asuba, 40 da yamma. Kaga ai to ire-iren wannan suna nan da yawa, suna nan da yawa. Abu ne wanda in ba za a kai kiyasce su to za a samu dubu daga kowane malami. Ina fatan an fahimta. Suna nan ba iyaka, ba iyaka. Watan misali za ka samu akwai wani abu da ake ce ma watan asha'ul walidaini a ƙasan Saudi Arabia. Shi ne girmama iyaye in sun rasu. Ran Alhamis za a shirya abinci a ciyar da danginsu da mazumuntansu. Malamai da yawa sun ce abu mai kyau ne. Malamai da cewa kuma wancan din sun ce abu mai kyau ne, za a yi kuma za a sami lada da shi. Ran Alhamis ka shirya abinci, ka gayyaci yan uwa wanda ka san iyayenka na zumunci da su, ka ba su abincin ko ka aika musu gidajensu.
Wannan babi ne mai faɗi, zan so mu ware mashi wani ranar. Yanzu dai a ci gaba da magana kawai akan hadisi.
Na to mala akwai Zubair M Sani ke cewa assalamu alaikum, muna ma Doctor barka da zuwa, da fatan Allah mai da shi gida lafiya. Malam Abubakar DITV Radio, muna godiya, daga Khalifa Zubair M Sani, Nasarawa, Kaduna.
To To ni akwai abin da nake so in ƙara kan maganan wancan hadisi da'ifi.
Na'am.
Wanda yana ganin zai tattara mana wannan magana.
Na'am.
Hukuncin aiki da hadisi mai rauni a cikin fada'ilul a'mal.
Na'am.
Mafi yawan malamai, kamar yadda aka ruwaita, ina ganin al-Imam al-Hakim ya ruwaita da isnadin sa daga Abdurrahman ibn Mahdi, yana cewa idan mun ruwaita, malamin Imam al-Bukhari, idan mun ruwaita a cikin abubuwa na ibada da ahkam muna tsanantawa, amma in mun ruwaita cikin abin da yake fada'ilul a'mal ne muna sassautawa. Wanda al-Hafiz al-Munziri ya faɗi wannan, kuma magana ne da yake shahara ga mafi yawan malaman hadisi, har Imam Ahmad ma ya taɓa faɗin makamancin wannan, Yahya ibn Ma'in ma ya faɗa da sauransu. To gaskiyar magana wannan din ana samun saɓani aka, wasu na ganin har fada'ilul a'mal, abin da ya shafi azkar da ibadu da sauransu, ba za a rubuci hadisi mai rauni ba, dole sai dai ya inganta.
Na'am.
Wannan maganan ba kuskure, akwai masu ganin wannan. Imam Bukhari, Imam Muslim musamman dai yana cikin masu faɗin wannan. To amma wannan ba shine kaulin mafi yawan malamai ba. Mafi yawan malamai sun tafi akan za a iya ɗaukan hadisi mai rauni in ke irin wancan raunin kashi na uku da na ambata a baya ne, a yi aiki da shi har a cikin irin waɗannan fada'ilu, a cikin irin fada'ilul a'mal, a yi amfani shi. Don mene? Domin an ce rauni ne kawai shikenan, saboda mutum yana da mantuwa ya ce in ci kiyamul laili kafa da daddare kai raka'a 1000 zaka sami lada mai yawa, sai ka ce ba zan raka'a 1000 ba saboda hadisin da rauni, ai kai makan shi asara.
Na'am.
Ko ba haka ba? Tunda fadailul amal ne, kuma an ce in kai sadaka ranar juma'a da yawa zaka sami lada, sai ka ce ba hadisin shi asali haka ba zan sadaka ba misali.
Na'am.
Ka rasar ma kanka da falala da yawa ne. Da haka ya kamata yan uwa su gane abubuwa cikin irin waɗannan wanda raga'ib ne da fadailul a'mal, in an ruwaici hadisi a ciki a daina tsanantawa, domin zai yi a rasar wa kai da ni'ima mai yawa. Kuma a lokacin da muke neman mu jawo mutane zuwa ga ibada, bai kamata mu riƙa dogara ga hadisi mai rauni muna kora mutane ga ibada.
Na'am.
Allah ya ganar da
Amin suma. Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayanin hadisin alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashid ba san ko al-mahdi ba san ko mala akwai karin haske da ya kamata.
Kila Abin da yasa wanda wannan maganan yayi, kila saboda ya ji na ce maganan su tarawihi da sauransu yanda sahabbai suka saba. To ai Allah ko maganan su daura raƙumi da sauransu, ai sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, in ba mutum ya zama yana da matsala a kwakwalwansa bane, ai ba a nufin sunnar da ta saba da ta manzan Allah. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu alaiha bi nawajizi, ai abin da ya kamata mai hankali ya gane shine in ne muku umurni ku yi, in khulafa'ur rashidun suka umurni ku yi, wannan shine abin da magana take nufi. Amma idan kuma ne umarni sai kuma khulafa suka zo suka saba da nawa umarnin, shi ma sai a yi nasu. Ni kuma misalan da na faɗi inda sahabbai suka saba da wancan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni ne saboda wata hikima da muke buƙatar mu fahimci ta. So da haka misali ya zama raddi ga wannan shine cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di ba. Ina fatan an fahimta. Allah ya ƙara gane ta.
Assalamu alaikum, muna roƙon Allah ya saka wa wannan gida na DITV da Alheri Radio da albarka, da ya rinka maimaita muna wannan shirin. Ok, shi wannan roƙo da yake yi daga kuma jihar Kebbi fa, wata Rabi Maman Sakina Aliru Kwatas, suna roƙon DITV Alheri Radio da a maimaita shirin, idan an yi a maimaita saboda waɗanda ba su ji ba ke roƙo ne ga mahukunta. Na san da shugabanni da Abdulmalik Babu Ahmad da duk sauran shugabanni suna tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna yi ma malam fatan alheri daga nan, bai rubuta suna ba amma dai yayi jinjina, ce suna ilmantuwa da bayanan da malam yake yi. Muna so mu dan karanta kaɗan ne daga cikin wasiƙun masoya. Sai Gamba Dan Koli yake ce assalamu alaikum akramakallah, muna muku fatan alheri, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙara shehi lafiya. Sako daga Gamba Dan Koli, kasuwar Barci.
So sai wannan, ina muku fatan alheri daga Sabi'u Mai Shago, Saminaka Rodriga. Sana so za su ce kamar malam ya ce jawabi, ya zaka tsaya kana wannan. Masu wanda suka rubuta wasiƙu ne suna da yawa. Ga wani sako daga Muhammad Dan Mama, Lagos Ikoyi, ya ce assalamu alaikum malam, ina maka barka da zuwa, yanda ka zo lafiya haka zalika Allah mai da kai gida lafiya. Ina wa gidan DITV Alheri Radio fatan alheri da kuma kai wannan ya
Muna taya su na fatan alkhairi.
To shi ne yake cewa idan mutum, wannan tambayan ka kai ta sa a maudu'in da malam yake yi, sai ke cewa malam, tambaya ta ya ita ce, malam, idan mutum matarsa tana cikin watan haihuwa zai iya tarayya da ita ko yaya? Ina so a fahimtar da ni. Sako daga Muhammad Dan Mama, Lagos Ikoyi. To kage tambayan da wani daga Lagos yake yi, saduwa da iyali.
Amfana kawai na ilimi babu laifi, ba wani abu da addini bai hana ba.
Yawwa, shine.
Sai dai idan kuma ya zama akwai wani cutarwa daban, likita sai ya hana shi.
Shi ya
Amma addini dai bai hana.
Bai hana ba. Na assalamu alaikum, sunana Awwal Igaru. Malamai bar magada annaba, a gaskiya mun ji daɗin wa'azin da malam yake. Allah saka malam da alheri, Allah ya ƙara basira, mai da malam gida lafiya. Malam, ko daga nan da muka tsaya muka ɗan jinjina mu, wasu za su ci lalle ba a manta da su ba. Sai wani yake cewa ina yi wa Dr. Ibrahim Makari barka da zuwa, Allah saka da alheri, amin. Ina roƙon malam shi ƙara yi muna bayani akan ƙabalu da sadalu tare da bayanin wanda ya fi inganta. Ni ne Muhammad Eliman daga Sokoto.
Wanda aka fi jin tsoron Allah a ciki shi ya fi inganta. Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadun. Wanda aka fi nufan Allah, aka ji tsoron Allah a ciki, shi ya fi inganta. Amma dai a hadisai dai kan ba su tabbatar da sadlu ba a masu inganci. Duka hadisai ingantattu sun tabbatar da qabdu ne.
Na'am. So, malam, muna bayani ne akan abin da ya shafi shi wannan ilimi na hadisi da kuma abubuwan lura da ya kamata a lura da su. Malam, wace irin gudunmawa ne kenan za a ƙara lura da al'umma irin gudunmawar da su a ƙwaron malamai suka ba wannan fage, ganin cewar an tsare kima da mutunci na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a basu a wargaje ba?
Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma ina fatan wannan ta zama tambaya ta ƙarshe don tana da muhimmanci ƙwarai.
Na'am.
Wato gaskiyar magana, na farko dai za a yi wa malaman musulunci jinjina. A tarihin ɗan adam gaba ɗaya ba a taɓa samun wani ilimi wanda ya tsaya ya tsayar da kansa ya bincike na binciken inganci da rashin inganci na magana, ba a taɓa samun irin ilimin hadisin musulunci ba.
Na'am.
Wato wannan ilimin da ake cewa ilimin hadisi, ba a taɓa samun wani ilimi wanda ya tsaya ya bincike a cikin magana, a tsaya a kwakule komai a gano shin ya inganta ko bai inganta, shin mene asalinsa. Kaga ai kowane magana na gaba gabata, misali akwai annabawa da yawa, akwai mafalsafa da yawa, akwai jagorori da yawa, amma ba a sami wani wanda aka tsaya ake binciken maganganunsa aka tabbatar da wanda ya inganta daga gare shi da wanda bai inganta ba, ko kusa ma da ilimin hadisi na musulunci. So haka in za a ce ilmu tahqiqi wa tahqiqi da aka taɓa yi a duniya, to babu irin ilimin hadisi. Allah ya saka ma jagororin da suka riƙe wannan aiki da alkhairi, kuma mafi yawan su sun rayu ne gwargwadon zamani, watan zamaninnuka guda uku na farko, da karni na farko, da karni na biyu, da karni na uku, karnona ne na tara hadisai.
Na'am.
Na tara hadisai. Ina fata an fahimce ni. Zaka samu kusan dukkan littafin hadisi manya manya da aka rubuta wanda suke nan usul, zaka samu daga waɗannan qurun din ne, irin su musannaf ɗin nan, irin su Muwatta, irin su Musnadul Imami Ahmad, irin su Sahihul Bukhari, Muslim, Sunan Abi Dawud da sauransu. To sannan karni na biyar kuma da karni na shida, shi kuma galiban zamani ne da aka riƙa ci gaba da zaƙulo ragowan abin da waɗannan suka rage. Shine za ka yi ta jin ana su mustadrak, ana su mustakhraj, ana su jawami'u, ana wasu ke littafai wanda aka riƙa yi su kuma wanda suke ƙoƙarin su zaƙulo abin da ya rage. To daga nan kuma karni na bakwai, takwas, tara, 10, shi kuma karni ne da ya fi shahara da sharhi.
Watan yin ƙoƙarin sharhin waɗannan littafan da ƙara fayyace su tun daga ƙarni na shida, ƙara fayyace su da ma'anan abin da suke ciki da sauransu. To sai ya zama shi wannan hadisin an gama masa hidima a cikin waɗannan zamaninnukan. Abin da ya rage mana mu yanzu, wanda zan iya cewa a zamaninmu akwai buƙatan a mai da hankali a kansa, da yake ba tambaya ce murakkaza ba, amsa ce murakkaza zan bayar ba, abin da ya faɗo mu a ƙwaƙwalwa zan iya zama na rage wani abu, amma dai akwai abubuwa guda biyu muhimmai. Na farko, fiqhul hadith, ko abin da ake ce mai ilimin a nawazil, wato ya za mu sauke wannan hadisan a matsalolin zamaninmu, mu yi amfani da su mu haska don warware challenges da yake fuskantar ɗan adam a yau. To ina ganin mun fi bukatan wannan kan ƙoƙarin ingantawa da raunanawa da sauransu, wanda da an gama mana da tarawa da an gama mana wancan. To abin da muke buƙata, muna bukatan fikihin hadisin da ƙoƙarin inzal ko tanzil din shi akan waƙi'in rayuwar mu yanzu. Fanni na farko. Fanni na biyu, muna bukatan sanin wani abu wanda ake wasu malamai ke kira shi fiqhu sira, domin daga sashin abin da zai taimake mu mu gama fahimtar hadisi shine mu san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fanni ne guda biyu wanda suke tafiya tare a ka'ida, da sira da sunna. Ko kila ma in za ka yi khayal sai ka ce gashi kuma abin sha'awa, shi wannan sunna yana nufin hanya, tsare, shi kuma sira yana nufin kamar tafiya.
Subhanallah. Inna lillahi.
Yau shi sa muke cewa ran da wuta ya yi da mana.
Subhanallah. Kuma an zo ƙarshe. Kai, alhamdulillah, alhamdulillah. Kuma dama zai kaga wani ya fara cin in yi wura minti 2 ne yanzu.
Ai, ya fara ba da
Allah.
Kuma abin da ya rage jawabai ne kawai ga su zami na godiya, dan da man da ka sauka yanzu godiya ce kawai za a yi wa mutane da jinjina.
Abin da za Ba kawai, gode, Allah ya saka.
Amma darasi an gama shi.
Alhamdulillah.
Kai, alhamdulillah malam.
Allah ya ƙara.